Yahudawa irin kin da suke wa musulmi, ga kuma irin yadda yanzu musulmi duk abubuwan da suke ɗauka nasu ne. To su Yahudu Allah ya san za mu rayu da su har tashin alƙiyama. Shi yasa a Ƙur'ani yake ta magana a kansu domin kada mu saki mu sanyi mu ɗauki tafarkinsu. In muka ɗauki tafarkinsu hukunci ɗaya Allah zai mana. To shi sa ya dinga saukar da wannan, ya dinga saukar da Ƙur'ani ana ta magana a kansu don kar mu yadda mu shiga. To sannan annabin rahama da shari'a sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya ce da mu la tatabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu. Hau zai faɗa wa musulmi, za su bi tafarkin Yahuda da Nasara taƙa-taƙa, ɗani ɗani. In za shiga ramin damo su ma sai sun shiga. Da za su yi zina da matansa a titi, annabi ce kuma haka za ku yi. To wani abin da ake ɗaukan wannan hawan ne ya faɗa wa al'ummar musulmi, suke barin abin da aka zo da shi suke ɗaukan wancan. Amma an san ta inda suka yi wannan aikin shine ma'arakatuna ma'al yahudi, ma'arakatu taqalid. Ma'arakatu taqalid. Masana tuni sun yi rubutu akan wannan. Kun ga al'ada da yanzu ake suka ita ce garkuwar kowa. Yahudu bai nasara ba sai dai ƙoƙarin kushe al'adu. Kowa yadda zai yadda al'adu wannan kawai abu ne na gargajiya na iyaye. To duk ran da aka samu wannan sai an bi Yahudu. Amma duk al'ada da aka yi ta kariya ce, ba wanda zai ɗauki abun wani. Da lokacin da jama'a suke zaune a kowace zuri'a da ƙabila suna da abin da suke a harkar auratayya, wanda duk ba su ban yi ga su ne dama ba ma ya sha'awa ya shiga, sai ce wani abin su wane ne, su wancan za su yi shi kenan ba wanda zai shiga. Saboda haka wani abu baƙo izo ya shigo diya mamaye su ba zai yiwu ba. Amma ana cewa al'ada aikin banza ce, shi kenan baƙon abu sai a cuso shi sai jama'a su bi. Wanzu shi muka fara ta wannan hanyar al'ada kaɗai da suka kau da ita, shikenan suka tuntuni malaman musulunci suka rubuta wannan. Muddar muka sake muka ba al'adu to za mu Yahuda Nasara. Wannan hanyar za su karɗaɗo su cutatar da mu, kuma sun karɗaɗo din. Harkar bukukuwa an rabu da yadda shari'a take so, yadda al'ada ta zo da shi. Al'ada kuma ana yin ta ne saboda kare al'umma, a kare mai ƙaramin ƙarfi, a kare mai babban ƙarfi, a kare kyawawan ɗabi'u da halaye kada su ɓata. To ana barinta shikenan sai su tafi, sai a kawo abubuwan da ba a san kansu ba shikenan a tafi. Yanzu bukukuwa da ake yi namu wanda ake su kamun amarya da mai ƙunshi, wance ta ɗau ƙunshi ta yi kaza, ai har a mutu jikan jika wannan abun yana tasiri. Wance ce ta ɗauki bukin, ta ɗauki kunshin wance, to zuri'arsu gaba ɗaya suna ganin kimata, ana zumunci da 'ya'yanta har jikan jika. Wance ce ta yi mawankiya, ana ganin wannan. To duk sai aka cire ranar kamun a gidan wance za a je a yi, a can za a je 'yan mata su rufe ƙofa, sai an yi buɗe ƙofa, sai an biya kuɗin kaza kaza, sai aka aje wannan. Ai su kanwar rana, su wani babban kawa, su kawar wata kawar kaza kaza na duk an tsara su ne saboda zumunci da sanin kimar juna da bawa juna gudunmawa. Ba a manta wannan. Sai aka cin duk a watsar da wayannan abubuwan a shiga wata shiririta. Sanin yan uwa da sanin gidajen yan uwa ta wannan bukukuwan da ake dubba, sai a ce a tafi wani guri can. Tufafin da ma amarya za ta saka irin na kafirai ne, yadda suke sawa haka ake sawa, yadda suke ɗaukan wata fulawa sai wani da aka ɗau wannan. Sannan in mutum ya yi shekaru sai a ce za a yi wai munna haihuwarsa, happy birthday, sai a je a wani katon kyak wai da girmansa aka sai taho godo godo, waya ba shi wuƙa ya yanka kyak. In ka tambaye shi wannan kyak ɗin ragon sunan ka yanka ko kwame ko kuma wani gunki ka yanka, me ma'anarsa? Dan kawai an ga wani yana yi kai ma sai ka yi, ka zama kurin kamar biri. Biri ne kana so ka kama shi sai ka ɗauko butar dima guda biyu, ɗaya sai ka daka barkono ka cika, ɗaya kuma ka bar ta empty, sai ka ɗauko mara barkonon sai ka haka ka leƙa, sai ka ɓoye wacce ka leƙa, sai ka ajiye masa mai barkonon. Kana tafiya shi ma zo ɗauka zai yana haka sai an ta kawai. To haka muke fa yanzu, haka muke.
Abin da duk ga ana ba ma tunanin meye hikimar yinsa sai a yi. Idan mutum ya shekaru, aka ce ya shekara 60 a duniya, an ce za a yi murnar cikarsa 60 a duniya, to ai sai ya lissafi ya ga akalla ya ce sai da shekara 20 ya balaga. Yanzu balagarsa shekara nawa? 40. Sai ya lissafa kowace shekara ɗaya tana da kwana 360. A kowace a ce ya yi laifi guda ɗaya rak, 360 so 40, nawa zai je wa Allah da shi? Sannan ya auna iga a cikin shekara 360 ɗin nan babu wata rana guda ɗaya ke da tabbas na kyakkyawan aiki guda ɗaya da ya karɓu. Amma zunubin daman ya kwamfan wani ya tabbata. Amma kyakkyawan aiki wanne ne ibariya, wanne ne ya ba ƙuya, wanne ne bai wuce gona da iri ba, wanne ne ya ba jahilci a ciki? To wanda yake da wannan yaushe zai tsaya na wani yanka kyak? Sannan ya sani wannan ranar da aka haife shi ita ce ranar da ya zo yana kuka, danginsa suna dariya, akwai wata tana gabansa ita kuma ana so ta canja. Shi yana munna, dangin suna kuka. To da wannan ya kyak ɗin zai zama wannan? Da shi zai zama wannan? Rana uku ce dama. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wanda yake da wannan ranaku guda uku an gaya mana annabi Yahaya alaihi salam haka Allah ce wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa alaihi kuma da kansa ya faɗa ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma yub'asu hayya. Kowa yana da wannan ranakun guda uku. Ta farko ita ce ake son ta biyun ta zama akasinta. Idan ta biyun ta zama akasin ta farko, to ta ukun za ta yi kyau. Amma in ta zama irin waccan ta farkon, ya zama an yi ram da kwan, shi yana kuka dangin na kuka, to ta ukun ita ma ba za ta yi kyau ba. To da irin wannan shashancin da kawai bature ya nemi ɗauka mana wata ci gaba, wata riba za mu samu, me hankali a cikin wannan? To irinsa ne shi muka samu kanmu a ciki. Sai dai mu farka daga baccin kasan da muke, mu tabbatar Allah ya aiko mana annabi alaihi da gaskiya, ko mu karɓi abin da ya zo da shi. Tunda ba mutum haka ba ma, hatta annabi alaihi salatu wassalamu annabinsu ne. Shi yasa ce Adamu wa man dunahu tata liwa'i. Adamu da wanda duk ba shi ba suna ƙarƙashi na, shine annabin annabawa. Duk wani annabi, annabi sai in bai ba da gaskiya da annabi sai Allah zai tuɓe shi daga annabtarsa. To mu Allah ya mana alfarma, mu ne al'ummarsa na biyayya, amma kuma muka raina abin da ya zo da shi alaihi salam. Shine annabin da kafin izo duniya wanda dai ba da gaskiya da shi Allah ya karɓi imani. Su Tubba'u sun yi imani da shi bai zo ba. Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Tufail, kaga ai shi mahaifinsa Sa'id ibn Zaid wanda yake cikin goman da aka albishir da aljanna, ai kaga mahaifinsa bai ga annabi alaihi ya ce, amma tunda aka faɗa masa ya yarda, sai annabi alaihi ya ce gobe kiyama za a tashe shi ummatan wahdahu, ummatan wahdahu, eh shi kadai. So wanda bai zo ba ma an yarda an bi shi, Allah ya karɓi imanin. To balle kuma ya zo ya gabatar, kuma ya yanke mana hanzari, ya je filin Arafa. A ranar Arafa ya tsaya ya huɗu ba, ya ce ala hal ballagtu, shin na isar da duk abin da Allah ya aiko ni, ban ɓoye muku ba? Suka ce na'am, nasihata ballagta, ta hanyar nasiha ba daga ganiya ba duka isar. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida, na ce musu na isar, sun ce na isar. To akwai wanda kuma za a tashi kiyama Allah ya tambaye shi annabi ya isar, ya ce bai isar ba. In ko bai karɓa ba ya san ranar ta ɓaci. To tun mutum yana da numfashi ya kamata ya shiga hayyacinsa, ya zo ya karɓi wannan abu da annabi alaihi salam zai shi. Wancan hauma hauma da muke yi ya kamata mu rabu da ita, ko musamman mu yanzu ya kamata mu fi kowa fahimta irin yadda ake mutuwa fa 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 ɗaya. A magana da mutum a jima shi kenan sai a ce ya faɗi ya mutu, wani sallah yake, wani kaza yake. To ya kamata mu shiga taitayen mu a saboda irin wannan, domin yi ba asul maru alama mata alai, za a tashi mutum akan abin da ya mutu a kansa. Allah sa mu mutu akan addinin musulunci, as-siratal mustaqim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Yana cikin makircin da Yahudi suke da duniya shine aulama, shine globalization.
Su mamaye duniya, su mai da ta kamar faifai. Abinda suke buƙata shine haɗiye harasa. Su ga kowane harshe an haɗiye shi sai Turanci kawai. Yanzu ba harshen da ya dame su a duniya irin Larabci, so da ya ƙi taɓuwa, ƙoƙari ake a ruguza shi. Shi kuma Larabci shine harshen da Yahu abin nan Samudu da Adu da Asamu da Jadisu, Larabcin da suka yi shi ake har yau.
Har yau.
Har yau. Amma babu wani harshe da zai shekara 400 ka same shi sai dai tsinta. Shi kuma saboda mai Allah yau Larabci haka sau da Ƙur'ani, sai Allah ya kare shi. Yanda yake ɗin nan, in ka zo kana Larabcin yanzu, in Samudu suka tayi za su ji, in suka yi nasu za ka ji, amma ba inda za a yi wani harshe ka ji. To Larabci ne kaɗai yake nan. Saboda ka dole sai mun yi ƙoƙari. In ba mu riƙe harshenmu ba, to za mu gane shari'a ba, ba za mu gane Alƙur'ani ba, za mu gane hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Dole sai mun yi ƙoƙari an kula da wannan. Iyaye su tashi tsaye, mata na gida su tashi tsaye. Akwai karatu da yawa. Da in muka zo muka zauna a gida, iyaye sukan mana banda ɓaure, banda sabara, banda sansani ɗan sarkin itatuwa, itace mara ƙaya. A so sai ka ƙirga itace 100. Ana cewa itace mara ƙaya, ka ce zogale, itace mara ƙaya darbejiya, itace mara ƙaya cediya, itace mara ƙaya mangoro, itace mara ƙaya dirimi. Kana ta lissafi, kana mantawa, kana cewa magarya shikenan ka faɗi, so da tana da ƙaya. To ne yasa ka san itatuwa iri daban-daban daban-daban, kuma sannan ka san maganinsu. So da duk inda kake rashin lafiyarka, Allah ya saka maganin a gurin. Ba a kilomita 25 ba maganin cutar da same ka ko ce iri ce. Allah adali ne, ba zai taɓa yin wannan ba. Ba ka buƙatar tafiya Indiya ko tafiya wata ƙasa, maganin ka na nan. Kawai ƙiuya ce ta sa ba a bincika an yi ba, kowa ya watsar da nasa ɗin kurin. Shi ne muka samu kanmu a wannan. Ba mu da basira, ba ma gane komai. Ba na mantawa lokacin na tsohon gida, mahaifanmu in aka yi haihuwa a gidana da daddare, ba sai an je an gaya musu abin da aka haifa ba. Suna jiwo kukan za su sai an haifa namiji ko su je sai an haifa mace. Saboda da basira ake rayuwa. Ko malaman fikihu da alƙalai in ta rikice musu, gurin mata ake komawa akan ya shafar kan mace. To yanzu suka ajiye ta gaba ɗaya, muka zama duk wani abu muka ɗauka kuma mun dogara da na'ura, ba abin da ya shafi mu da basira. Mace in ta ga 'yar uwarta mace tana da juna biyu, ba ta buƙata a je a yi sikanin a san me a ciki, illa ba ta miƙe tsaye ba, za ta tana zaune tana yunƙura. Yunƙurin kawai in namiji ne a cikin ta ta gane yunƙurin, in mace ce kuma ita mai yunƙurin ba ita za ta tsara da kanta ba. Basira ce. Duk mun aje wannan. To da aka dole mu farka mu dawo mu san abin da muke yi. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar dawar ta kai kamar yawaita karatun Alƙur'ani.
Na'am? Na'am?
Na ce kamar dawar daga cikin dawar ta yi kamar yawaita karatun Alƙur'ani.
Me?
Tilawa, yawaita karatun Alƙur'ani irin
A shi ai na ji ai dawa da aka ce a yi a dakan yi, ai farko sai mutum ya ma fahimci waye shi.
na.
Ai sai mun fahimci kan tukun, sannan mun san masoyin mu, mun san mukiyin mu, mun san daidai, mun san ba daidai ba. Wannan shi yake buƙata. In ba mu gane wannan ba, ba abin da muke kuma. Sai mun yi wannan. Ka san masoyi, ka san muki, ka san alheri, ka san sharri. To mutum ya san wannan shine zai iya komawa kan daidai. In ba ka bar Qur'ani, mutum yana karanta shi haka bai san me yake ba aiki da shi, ai duk ayar da ya zo in ta ce bai ba sai ta la'ance shi. Sai ta la'ance, don Qur'anu hujjatul laka aw alayka. Sannan kuma shi Qur'ani da Annabi alaihi ya ce inna hadzal qalba yasdau, wannan zuciya tana yin tsatsa. Sai sabai suka ce ma jila'uhu, me ya wankin tsatsa? Sai ce qira'atul Qur'an, karanta alqur'ani. Sai malamai suka ce in zaka kwan dubu kana karanta Qur'ani, abokanka miyagu ne, wannan Qur'anin ba zai aiki ba.
Ya subhanallah.
Ba dan fashi a duniya da wuce aboki. Duk abin da ka koya a makaranta an kaje sai kushe shi, shikenan sai ka ɗauka. Daman ɗan adam yana tsakar uku ne, yana tsakanin ra'ayi uku. Akwai ra'ayin na gaba da shi, akwai ra'ayin sa'anninsa, akwai ra'ayin na ƙasa da shi. Na gaba da shi na waya saukan maganar su kawai kirb da kalluba yake ɗaukan su, kurin wani alawa ce irin ta da.
Tun ganin an zo masa da bakon abu kawai daƙiƙanci ne, ba zai karɓa ba. Na ƙasa da shi ko yana ganin yaro ne man kazawa zai ɗaura maganarsa, amma kaga sa'ansa, tsaransa shi fi kowa tasiri. Duk wanda ka ga sha giya abokinsa ne koya masa, wanda ya sha ganye abokinsa ne koya masa, wanda ya zina abokinsa ne koya masa. To wannan shine babban iyaye yanzu abin da za a fara yi babba shine a kwaɓi yara daga miyagun abokai, a ƙoƙarin saita su, to su sai su tashi akan hanya wadda ake so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.